Sai kuma wani hadisi da al-Imam Daraqutni ya rawaito daga Anas ibn Malik da Abdullah ibn Abbasin da Ka'ab ibn Ujra radiyallahu anhum.
Amin.
Duka wayannan sahabban masu girma sun rawaito wannan hadisin guda ɗaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ala ukhbirukum bi nisaikum min ahli janna.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya salam.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, shin ba zan ba ku labarin wato fiyayyun matanku cikin 'yan aljanna ba, wanda tun a duniya in tana da wa'innan sifofin aljanna ce?
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sifa ta farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alwadud, mai tsananin soyayya, mai nuna wa mijinta soyayya da ƙauna. Alwalud, mai haihuwa, mai son ta haihu, mai tarbiyyan 'ya'ya, ba wanda tana tare da mijin amma tana bin duk yadda za ta yi ta bi din kar ta haihu da shi, saboda ta san ba ta zo duk ta zauna da shi ba, ta zo ne saboda wani mission, ta gama mission ɗinta ta tafi. To banda ita a ciki. Alwalud, mai yawan haihuwa ko mai son haihuwa, wanda Allah tabaraka ta'ala bai bata ba saboda ta hikima tashi rabbuna jalla fi ula, wannan daban. Amma akwai wanda ita tana da daman ta haihu amma ba ta son ta haihu, saboda tana ganin ita shi wannan mijin ba mijin da za ta zauna da shi ba ne, kawai ta zo ne saboda wani dalili, za ta gama abin da ya kawo ta ta tafi. To sai ta ƙi yarda ta haihu. Kaga ban da ita a ciki.
Ƙwarai da gaske.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'audu ala zawjiha, mai yawan komawa zuwa ga mijinta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'anan komawa zuwa ga mijinta shine in dai ta laifi to za ta yi maza ta koma zuwa gare shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da sifanta allati idza adat aw udhiyat. Ita mai yawan komawa ga mijinta, daga cikin sifofinta idza adat aw udhiyat, idan ta cutar ko aka cutar da ita. Ya kamata malam ka ja layi a ƙarƙashin wannan kalmar. Idza adat, idan ita ce ta cutar ta laifi, aw udhiyat, ko aka cutar da ita aka yi mata laifi, ita aka yi wa laifi fa, ba ita ce ta yi laifi ba. Ja'at, sai ta zo, hatta ta akhudha biyadi zawjiha, sai ta kama hannun mijinta kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Thumma taqul, sai ta ce mishi wallahi la azuqu amdan adban, afwan, la azuqu adman, a wata ruwayan kuma la azuqu ghamdan hatta tarda. Duka wa'innan ruwayoyin sun zo kuma duk suna da ma'anansu daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ta zo ta riƙe hannun mijinta ta ce wallahi ba zan ɗanɗana wani abinci ba ko abin sha har sai ka aminta ka yarda da ni ka huce. Ko kuma ta ce wallahi ba zan iya bacci ba, shine ghamdan, ba zan iya bacci irin ido ba sai ka yarda da ni ka aminta da ni ka yafe mu. To abin da nake son kafin in baka dama ka yi magana, abin da nake so ka kalli maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam allati idza adat aw udhiyat.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za ta zama ita ce ta laifi, wani lokaci kuma ita ce aka yi wa laifi amma gaskiyarta bata bayyana ba. To ba za ta tsaya tsayin daka ta faɗa ta rigima ta kwakwazo ba, a'a, ita za ta yadda ne su yi sulhu da mijinta. Idan suka yi sulhu ya yadda da ita ya huce, daga baya ya Allah ta dawo ta yi mishi bayanin abin da ya faru, ƙila ma shi ne ya mata laifi ba ita ce ta yi laifin ba. Saboda haka wannan yana da muhimmanci sosai. Wa'innan wa'insu siffofi ne na mata na gari da Annabi da Allah tabaraka ta'ala ya faɗi a Qur'ani, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ciki da su a cikin hadisin shi. Na'am.